Shekara ta dawo ka je ka kawo. To ka ji hadisi ma bai tabbata ba. Allah ya tsare mu. Akwai hujja mai rauni ta shidda da suke kawowa, wai Jibrilu ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ya yi nafila raka'a biyu a Baitu Lahab, a Baitu Lahab, wurin da Nana Maryam ta haifi Isa alaihi salatu wassalam, shi ake kira Baitu Lahab. Yanzu an gine shi, ka san al'amuran mutane son ziyarce shi da buki, an gine shi, an gyare lafiya lau, har ziyara ake ta yi, ƙasa ya ƙasa ya gari ya gari. Inda ta haife shi da naƙuda ta so, inda ta tafi can bakin daji ta haife, an gyare malam, birni ne mai zaman kanshi yanzu. To shi ake kira Baitu Lahab. Wai Jibrilu ya ce ma manzon Allah ya tai can ya yi nafila rakawoyi guda biyu. Wai tun da Jibrilu ya ce ta inda an kai Isa ya yi nafila rakawoyi biyu, dalili ne na yin maulidi. To me alaƙar sallar nafila raka'a biyu da mi da maulidi? Ai sallah daban, maulidi daban, bikin maulidi daban. Ka ji abin ko? To a tafi haka ta faru, sallah raka'a biyu daban, bikin maulidi daban. To balma abin da amsa kan hadisin cewa wai an umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi ne da'ifi. Imamu Shatibi ya da'ifanta shi, ya ce hadisi bai inganta ba. A dibi littafin shi Al-Muwafaqat. Imamu Shatibi, wanga Shatibi da kake ji, yana da littafi Al-Muwafaqatu. Ka je ka dibi littafin, mujalladi na 3, shafi na 280, ya ce hadisi da'ifi ne. Ibn Kathir Al-Hafiz kenan, mai tafsiri, ya ce hadisun munkarun jiddan, hadisi ne abin kyama ƙwarai da gaske. Ibn Kathir mai tafsiri, munkarun jiddan. Yana da littafin shi Ibn Kasir, maganar da ya kaje ka debi littafin shi Alfusul fi ikhtisari siratir Rasul, Alfusul fi ikhtisari siratir Rasul, rarrabewa game da taƙaice tarihin manzon Allah. Ciki da yake kawa ya gangaro ya bi ta kan 'yan maulidi, ce suna faɗar kaza, ya ce hadisi da ifin jidda ba shi. Allah ya tsare mu. Rubabbar hujja ta bakwai ta maulidi shine wai hadisin man sanna fil islami sunnatan hasana. Wai hadisin da Annabi ce duk wanda ya sunnanta sunna mai kyau a cikin musulunci yana da irin lada wanda ya aikata irin wannan aikin, ba tare da an rage ma wanda ya aikin lada ba ko kwara guda. Man sanna fil islami sunnatan hasana. Mala ana mutum sunna kana magana bid'a. Man sanna fil islami sunnatan hasana. Maulidi duk malamin da ya kawo shi wanda an malan sai ya ce maka bid'a ne, illa wani ya ce bid'a ce makaruhiya, wani ya ce ma bid'a ce mustahabbiya. Mujaddid ya ce abin da ya hirya ce bid'a ce abin kyama. In ya sai ce babu bid'a makar abin nan makaruhiya, babu mustahabbiya, mata kawai. To me ya alaka bid'a da